ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم.
Hello? Hello? Sheikh yana wa'azi, ka sake bugowa anjima.
اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، وجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب والغيبة، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. Bayan haka, ‘yan uwa al'ummar musulmi, mutanen babban wannan babban majalisi inda ɗan uwa babban malami Sheikh Dr. Aminu Ibrahim Daurawa yake karantarwa, ina mana gaisuwar musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Farko ni addu'a da zan ma malam bisa istiƙama na tsayuwa a raini wannan majalisi tsawon shekara 25 zuwa yau, in bar da waccan larura ta shekara ɗaya ba a taɓa samun fashi ba. Ba kowa zai iya samar da irin wannan ba. Gaskiya ina ma malam addu'o'i na fatan alkhairi. Malam, Allah ya ƙara maka sakamako na alkhairi. Allah mai girma da ɗaukaka ya ji kan iyayenka da suka gabata, wa'inda kuma suke a raye Allah ya sa a rabu da su lafiya. Allah mai girma da ɗaukaka ya tarbiyyantar maka da zuri'arka. Ayyukan da kake yi da ɗawainiya da hidimomi duka, muna roƙon Allah ya sa maka a mizanin ayyukan alkhairi. Kurakurai muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe maka. ‘Yan uwa, tsakanina da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa kamar alif da lam ne. Alhamdulillahi, Allah shi ne shaida, ni na san ƙauna da soyayyar da take tsakaninmu. An yi lokacin da sau da dama ba za mu kwana da yawa ba sai mun yi waya, kuma sai ya bani shawarwari akan harkar da'awa. Bani mantawa akwai lokacin da yake turo mun littattafai a waya, ko ya turo mun wasu saƙonni, huɗubobi duka a waya, ko kuma ya bani shawara ya ce, malam, ka ɗau mataki ka riƙa karantar da littafi kaza da littafi kaza da littafi kaza akan abubuwa kaza, in Allah ya so yadda in aka ɗau wannan hanyar za a samu nasara akan abu kaza akan abu kaza. Kuma Allah shine shaida akan wannan, kuma ina samun fa'idoji masu ɗimbin yawa idan na samu irin wannan shawarwari daga gare shi. Akan wannan ma ina ƙara yi mashi addu'o'i na fatan alkhairi. Bayan wucewar marigayi Sheikh Jafar Mahmud Adam, babu wanda yake ɗebe mana kewa kai tsaye a jihar Kano, ina faɗin wannan tsakanina da Allah, kamar su 'yan kaɗan a cikin garin Kano. Ba zan ambaci wani ba in shiru ban ambaci wani ba kada wasu su yi tsammanin na wofintar da su, amma ni na san sauran bayan shi. Saboda haka su ma ɗin duka muna masu addu'o'i. Kuma babban abin ban sha'awa, don Allah dukan ku wanda yake bibiyar Karantarwa da luratarwa na Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, to zai ga ya fi karkata akan baiwa al'umma tarbiyya da ilmantarwa da yadda za mu samu mafita akan halin da muke ciki. Ku dubi lakcar da ya bayar ran nan, inda ya ba mu a nan jami'a ta jihar Gombe, ya ba da lakca akan haɗarin social media, ya faɗi ɗan amfaninta kuma ya faɗi illolinta a ɗan ƙanƙanin lokaci. Kuma ba abin da ya ƙara bani sha'awa kamar shi bai ma kila ba zai kula ba, amma na yi la'akari da ya yi wajen awa 1.5 yana tsaye yana ba da lakca ɗin. In ba don Allah ya nufa an horo akan haka ɗin ba, ba zai yiwu a iya samun irin wannan damar ba. Akwai lokacin da malam rashin lafiya ya same shi na wani lokaci, dukanmu da ni da ku duka hankalinmu a tashe yake, amma Allah mai girma da ɗaukaka ya bashi lafiya, ya ƙara mai ƙuwatan ala ƙuwatihi, kamar ma bai yi ba. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara masa rayuwa mai yawa mai albarka. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce mafi alkhairin mutane man ɗala umruhu wa hasuna amaluhu, wanda rayuwar shi ta yi tsawo kuma aikin shi ya yi kyau. Ni ƙanin shi ne a wani janibi, kuma a wani janibi da ya ambata ni kuma yayan shi ne, amma inda zan yi abin filla-filla da za ku gane bambanci. Wai Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir in ya dube ni da Sheikh Sa'idu Hassan Jingir sai ce ɗaya wan wani ne a shekaru, ɗaya kuma wan wani ne a ofis. Mun gane wannan ko? Saboda haka muna ma malam addu'a. Ku dubi ni dai inda yanzu na riska. Ka san.